Assalamu alaikum masu sauraro. Gama faɗin hakan ke da wuya sai muka ga dawakanmu sun razana, sun kama turjiya da haniniya, suna ƙoƙarin komawa baya. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin taron waɗansu manyan dakaru su 1000 a tsaitsaye a gabanmu. Kowannensu ya sha ɗamara riƙe da muggan makaman yaƙi. Su dai waɗannan dakarun sun kasance masu matuƙar kwarjini da ban tsoro. Ƙirar jikinsu irin ta mutanen farko ce, wato suna da matuƙar tsawo da kauri, don hatta dawakanmu ma zama suka yi tamkar akuyoyi a gabansu. Fuskokin dakarun kuwa ko kaɗan babu annuri a tare da su. Ɗaya daga cikinsu ya dube mu ya daka mana tsawa. Take muka firgice, hantar cikinmu ta kaɗa, muka ji kamar mu ruga da gudu. Amma sai muka yi ta maza. Wanda ya mana tsawar ya sake buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce da mu, "Ya ku ahalin babban boka, ku yi sani cewa mu dakaru ne na boka Sharful Ashmaini, masu tsaron wannan hanya. Fiye da shekaru 20 baya babu wani mahalukin da ya taɓa ratsawa ta wannan hanya, hatta aljanu da tsuntsaye kuwa. An ajiye mu ne a nan don hana komai da kowa wucewa. Don haka ina mai shawartar ku da ku koma da baya, ku haƙura da bin wannan hanya, in dai ba kun fito ba ne saboda farautar ajalinku." Ko da jin wannan batu sai jikin Fitinatu Zaman ya kama kyarma, ya yunƙura da nufin ya koma da baya. Ni kuwa sai na yi wuf na riƙo dokinsa, sannan na dubi mai maganar na ce, "Ya kai wannan mai magana, kai sani cewa ba mu fito da nufin ratsa wannan hanya ba, sai don mun san cewa mun isa, kuma mun yarda da kanmu. Don haka, ko da yardarku ko babu yardarku, dole sai mun wuce ta wannan hanya." Kafin mai maganar ya sake buɗe baki ya ce wani abu, tuni na zare takwabina na sakarwa dokina linzami, na kutsa ta cikinsu, ina mai kai sara da suka. Ko da Fitinatu Zaman ya ga na samar mana da hanya da ƙarfin tsiya, sai shi ma ya yi ƙundun bala ya biyo bayana. Nan fa dakarun nan suka yi mana rubdugu, wuri ya hargitse, in ban da ƙarar ƙarafa babu abin da kunne ke ji. Ƙura kuwa sai ta tarnike wajen gaba ɗaya. Ni kaina sai na cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda na sami ƙwarin gwiwar yin wannan yaƙi da wannan samudawan dakaru, alhalin na san cewa ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Amma fa wannan rana mun raina kanmu, domin su dai waɗannan dakarun ba sa jin sara da suka, ba sa gajiya. Sai da muka shafe sa'a guda muna fafatawa da su, ya zama na cewa mun kasa ci gaba da tafiya domin tsare hanya suka yi, kuma sun kasa hallaka mu domin muna yaƙi ne da dukkan ƙarfinmu da ƙarfin zuciyarmu. Yayin da aka sake shafe wata sa'a guda sai muka fara gajiya, ni da Fitinatu Zaman. Nan fa waɗannan dakaru suka sami lagonmu suka yi ta lafta mana sara. Cikin ƙanƙanin lokaci muka samu muggan raunuka masu yawa a jikinmu. Ko da na ga za mu hallaka sai na fusata, na daka tsalle, na haye kan wuyan ɗaya daga cikin dakarun, na soka masa takobi a cikin kunnensa. Ai kuwa nan take na ga ya faɗi ƙasa rikica kamar gawa. Ko da faruwar haka sai raguwar dakaru suka tsorata suka ja da baya. A lokacin ne na hango ɗan uwana Fitinatu Zaman kwance a ƙas magashiyan yana numfashi sama-sama kamar zai mutu. Al'amarin da ya ƙara fusata ni kenan. Na dinga tsalle sama ina dira a kan kafaɗun dakarun ina suka su a kunne da takobi. Kafin su ankara na kashe mutum 40 daga cikinsu. Ko da suka ga ina yi musu ɓarna sai suka watse suka bar ni ni kaɗai a wajen. Cikin sauri na ruga inda Fitinatu Zaman ke kwance yana kakarin mutuwa. Da zuwa sai na buɗe jakar guzurina na ɗebo garin magani na sassaka a jikin raunukan jikinsa. Ni kaina a wannan lokaci ji nake jiri na ɗibata sakamakon jinin da ke zuba a jikina. Amma ban yi wa kaina komai ba har sai da na ga ɗan uwana ya dawo cikin hayyacinsa. Sannan ni ma na yi wa kaina magani, sai gashi mun kasa tashi daga wajen har ya zuwa tsawon sa'a 4. A sannan ne na miƙe tsaye da ƙyar na fara neman inda dawakanmu suke. Ba zato sai na hango mushen dawakan. An tatsile su tamkar an dake nama a turmi. Abin ba kyan gani. Ko daga nan haka sai na yi a ce zuciya na tabbatar da cewar lallai ba jarumtakar mu bace ta ƙwace mu a wajen waɗannan dakaru, sa'a ce kawai.
A cikin zuciyata ma kuwa cewa nake, anya kuwa al'amarin nan babu taimakon mahaifinmu a ɓoye? Wannan dai tambaya ce wacce ba ni da yaƙinin amsarta. Bayan na ga gawar dakarunmu sai na koma ga ɗan uwana Fitinatu Zaman, na ce da shi ya tashi mu ci gaba da tafiya. Cikin kariyar zuciya ya dube ni ya ce, ba zan iya miƙewa ba, bare na iya tafiya da ƙafafuna. Kurjin haka sai na sunkuya na cicciɓe shi, na goya shi a bayana muka ci gaba da tafiya. Ban gushe ba ina tafiya goye da shi har tsawon sa'a 2. Sannan ne na ji na gaji, bisa dole na sauke shi ƙasa a hankali. Na zauna ina haki. Fitinatu Zaman ya dube ni ce, yana jin ƙishirwa. Ko da na dubi kafaɗarsa sai na ga babu salkarsa ta ruwa. Cikin sauri na cire tawa salkar na jijjiga ta. Na ji ruwan da ke ciki kaɗan ne, ba za su iya isa mu sha mu biyu ba. Kuma gashi nema ina matuƙar jin ƙishirwar kamar za ta kashe ni. Yayin da na dubi Fitinatu Zaman na ga halin da yake ciki na galabaita fiye da ni. Sai tausayinsa ya kama ni, don haka sai na haƙura da shan ruwan na miƙa masa salkar, ya karɓa da ƙyar da hannayensa biyu, ya kwankwaɗa ruwan ciki. Ko da ya gama sha sai ya gyatsa, sannan ya dube ni ya murmushi ba tare da ya ce na gode ba. Abin da ya tayar mini da hankali shine wannan murmushi da ya yi mini yana kama da murmushin mugunta irin wanda azzalumai suka saba yi. Bayan mun ɗan huta a nan sai na sake goya Fitinatu Zaman a bayana muka ci gaba da tafiya. Muka yi ta tafiya ina ta yi da ƙarfin hali har na fara sassarfa kamar zan faɗi saboda gajiya, yunwa da ƙishirwa. Daga can dai na yanke jiki na salale ƙasa muka faɗi gaba ɗaya. A daidai inda na faɗi ne na gaggawar wata barewa wadda wata dabbar daji ta ci ta rage. Kawai sai nima na kama cin ɗanyen nama na tsotsa duk jinin da ke jikinsa. Tabbas idan ban yi haka ba, da nan take zan mutu don na kai makura. Bayan na gama cin nama, na sha jinin matacciyar barewar ne na dawo cikin hayyacina. Cikin hanzari na haɗa wuta na gasa ragowar ɗanyen naman da ya rage, na baiwa ɗan uwana Fitinatu Zaman ya ci ya ƙoshi. Sannan na tafi neman ruwan sha, sai da na shafe rabin sa'a ina nema, sannan na ga wata ƙorama. Na ɗebo ruwa a cikin salkata na cika ta tab, na dawo ga Fitinatu Zaman na bashi ya sha ya yi ƙyat. Ba tare da ɓata lokaci ba na sake goya shi muka ci gaba da tafiya, saboda har yanzu ba zai iya tafiya da ƙafafunsa ba. Haka dai muka ci gaba da rayuwa a cikin daji har tsawon kwana 3 muna tafiya. A sannan ne ɗan uwana Fitinatu Zaman ya sami ƙwarin jiki har ya iya tafiya da ƙafarsa. Kwatsam sai muka iso bakin gaɓar kogin Bahar Zul. Ko da zuwanmu sai muka tsaya cak muka dubi juna cikin alamun tsoro da shakka. Na ciro salkar ruwana na jijjiga ta, na ji babu komai a cikinta. Kawai sai na tsoma ta cikin kogin na cika ta tab, sannan na mayar da ita kan kafaɗata na rataya. Muka sake duban juna ni da ɗan uwana na ce da shi, ya kai ɗan uwana, kai sani cewa wannan kogi shine mataki na biyu mai haɗari a cikin wannan tafiya tamu wanda mahaifinmu ya labarta mana, wato shine kogin nan mai ɗauke da muggan dodanni guda 100 ba ɗaya. Babu makawa dole ne mu ratsa ta cikinsa don ci gaba da wannan tafiya. Ina mai yi maka tuni da cewa idan muka shiga cikin kogin nan kada ka yarda ka sami rauni a cikinsa, domin kuwa su dodannin ba sa ji kuma ba sa gani, amma suna jin ƙamshin jini. Don haka da zarar sun ji ƙamshin a jikin mutum take za su halaka shi. Yanzu ma sai mun tabbatar da cewa raunukan jikinmu babu mai zubar da jini, sannan za mu shiga cikin kogin. Fitinatu Zaman ya gyaɗa kai bai ce da ni komai ba. Nan take na fara duba duk jikinsa na tabbatar da cewar babu alamar jini a raunukansa. Sannan na duba kaina. Bayan mun gama kimtsawa sai muka afka cikin kogin. Da shigarmu sai muka ga ruwa ya kawo mana iya ƙirji. Haka dai muka ci gaba da tafiya a cikinsa muna ƙoƙarin kaiwa ƙarshensa, sai da muka zo tsakiyar kogin sannan muka ga waɗannan dodanni guda 100 ba ɗaya sun taso sama daga ƙarƙashin ruwa sun yi mana ƙawanya, amma ba su yi yunƙurin komai ba, sai ƙoƙarin shaƙar numfashi suke don su jiyo ƙamshin jini. Ko da muka ga waɗannan dodanni sai muka razana muka firgice saboda tsananin muninsu da kwarjininsu, har ma muka kasa ci gaba da tafiya. Daga can sai na dawo cikin hayyacina na taɓa Fitinatu Zaman na ce, mu ci gaba da tafiya, ba za su yi mana komai ba. Nan take na wuce gaba da nufin mu ratsa ta tsakiyar dodannin biyu da ke gabanmu. Shi kuwa Fitinatu Zaman sai ya biyo bayana ba zato ba tsammani.
Sai na ji an danƙara mini sara a wuya. Ban san sa'ad da na kurara ihu ba, na waigo a ɗimauce. Abin da idanuna suka gani shine takwabin Fitinatu Zaman a sama jiƙe da jinin jikina. Tabbas shine ya sare ni da hannunsa. Kafin na yi wani yunƙuri, Wandodo ya cafko ni da hannu ɗaya. Ni dai ban san abin da ya faru ba daga wannan lokaci. Kawai sai farkawa ne na ganni a kwance a gaɓar tekun a gaban wani mutum tsoho tukub kuma makaho. Ya hura wuta a gabansa yana jin ɗumi. Cikin fargaba na shafa wuyana inda ɗan uwana ya sare ni da takwabi, kawai sai na ji an sa mini magani a wajen. Cikin ɗimauta na miƙe zaune na fuskanci wannan tsoho na ce da shi, "Ya kai wannan dattijo, wane ne kai kuma yaya aka yi na rayu ban hallaka ba a cikin wannan kogi na Bahar Zul?" Yayin da tsohon ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi, sannan ya taso daga inda yake zaune ya zo dab da ni ya zauna. Muka ƙara fuskantar juna sosai sannan ya ce da ni,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.